'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina fara da faɗin Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li mimma la ya'lamun waj'alni khairan mimma la yadhunnun. Tsarkake mutum a gaban idan shi yana da hatsari ƙwarai da gaske. Idan mutum ya abin da ya baka sha'awa, ka roƙa mai gafaran Allah da tabbatuwa da gamawa lafiya. Fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitan. Na gode da kyakkyawan zato, kuma Allah ya baku fiye da abin da kuka roƙa mu. ‘Yan uwa musulmi, ni ina ganin an can yi taliki sai dai a tada liƙi kuma. Su malam sun riga sun liƙe duk wurin da ya kamata a ce an liƙe shi, tun daga babanmu, yayana, malamina, Malam Muhammad Idris, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, da ɗan uwa Malam Albani hafizahullahu ta'ala. A taƙaice ni abu biyu zan yi. Na farkon su fata alkhairi, domin yana da gaske abin da ya burge ni matuƙa a wannan zaman gaskiya natsuwar da aka samu. Na yi sha'awa ƙwarai da gaske yadda jama'a suka zauna a natse kuma suka saurari abin da aka gabatar. Ina muku bishara da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke faɗin mala'iku suna zagaye irin wannan wuri kuma suna roƙa ma mutane gafara irin wannan yanayi. Sannan abu na biyu shine a mu gode ma Allah da har ya nuna ma waɗannan 'yan uwa namu irin wannan rana. Duk sanda malaman nan suke magana, nakan tuna wani abokinmu a garin Kaduna. Akwai ɗalibanmu da a hannunsa ta yi haddan Ƙur'ani kusan izifi 40. Sun shaƙu sosai, shi mutumin kirki, ta mutum ya kirki. Kwana 4 kafin aurensu Allah ya mata rasuwa. Har gobe ni na san inda muka rufe ta a makabarta. Wata rana za ka gan shi ya tashi ya tafi makabartan, bai aure ta ba ta rasu. Amma wallahi zai tsaya kan kabarinta yana kuka yana roƙa mata gafaran Allah. To kaga ashe Allah mai haɗa ka da abin da ranka ke so ku zauna tare ba ƙaramar rahama ba ce. So duk wanda ya samu kansa a gidan aure ya gode ma Allah. Ba yanda za a zauna babu matsala babu damuwa, ba zai yiwu ba. Duk gidan da ka gani, yanzu malam ya faɗa mana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk irin taushin halinsa sai da aka kora shi masallaci kwana 29. To kagan kai ne kila sai an ɗauko yan fire service ɗin kashe gobaran zaman lafiya. To kaga wannan ke nuna cewa ashe ba wai a rayuwa ana nufin ba za a samu matsala ba ne, amma yin abin da Allah yake so shine cin nasara. Don haka nan ni a taƙaice abin da zan magana a kai shine, idan kun lura, dan ni na bi karatunsu sosai kuma na amfana, Allah ya saka musu da alkhairi. Babba abin da malaman nan suke so mu fahimta shine, wato ba zaman auratayya na a ci, a sha, a sa tufafi, a yi sutura, a yi jima'i, a ji daɗi, ba wannan ne ƙarshen cin nasaran ba. Ƙarshen cin nasaran shine a haɗu da Allah ya ce salamun alaikum bima sabartum. Akwai wata rayuwar da tafi wannan muhimmanci a gabanmu, kuma ana cin nasaranta da samun abin da ake so a wancan gidan idan an inganta auren da aka yi a nan. Wannan ina faɗinsa ina mai kafa dalili da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza mata ibn adama in qata amaluhu illa min thalath. Duk ɗan adam ɗin da ya sa kafa ya bar gidan duniya, to komai nashi ya yanke, ko menene ya tsaya in banda abu uku. Na farkon sai ce sadakatun jariya. Allah ya baka dukiya ka kafa wani abun da ko ka mutu shi bai mutu ba. To wannan kam ko ka mutu kai ba matacce ba ne, domin ladan ka yana ci gaba har a tashi alkiyama. Ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Na biyun su au ilmun yuntafa'u bihi, ko ka tashi kai ilimi domin Allah, ka karantar da al'umma domin Allah, ko kai rubuce-rubucen da al'umma su amfana domin Allah. To wannan ko ka mutu kai ba matacce ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ukun su, wanda shine dalilin kawo hadithin, yake cewa aw waladun salihun yad'u lahu, ko ka mutu ka bar ɗa nagari, mutumin kirki, wanda alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa, ya rinka ɗaga hannu yana yi maka addu'a. To ko ka mutu ana ƙirga ka a matsayin rayayyu wanda ladan su ke ci gaba da tafiya. To wannan gaba ta ukun ko ba ta samuwa sai ta hanyar auratayya. Kuma aure abu ne duk abin da aka ce yau da gobe, to yana buƙatar haƙuri mai yawa, yana buƙatar kai zuciya nesa mai yawa, yana buƙatar lissafi mai yawa.
Idan muka tsaida tunaninmu akan kawai mu ji daɗin rayuwa, mu yi jima'i mai kyau, mai kaza, wannan dabbobi ma suna irin wannan tunanin, don su ma suna haka, suna kuma son irin abin da duk muke so. To amma me za ki gina a gidan aurenki idan kina da aure? Me za ka gina a gidan aurenka wanda yau in baka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya kallon gidanka ya alfahari da shi ran alkiyama? Wannan shine kalubalen da malaman nan suke jefa mana in kun fahimci karatunsu ta fuskan da ya kamata ku fahimce shi. Ashe kenan duk wani musulmi yana da alkhairin da zai bayar a cikin gidansa na aure. Malaman nan sun faɗi abin da suke so mata su yi, ku yi haƙuri ku yi, don ita yardan Allah sai da haƙuri. Duk wanda kaga Allah yarda da shi, wallahi sai da ya haƙuri. Shi yasa wani daga cikin magabata aka gan shi yana kiwo cikin zafin rana a cikin duwatsu. Abdullahi bin Abbas, ɗaya daga cikin sahabban nan sallallahu alaihi ya ce, kai, wancan mutumin da ke kiwo ku kira shi mu ci abinci da shi, ya ba shi tausayi. Da suka zo za su ci abinci sai ya ce ina azumi. Abdullahi dan Abbas sai da ya girgiza, ya ce azumi a zafin rana, ga talauci, ga yunwa a cikin duwatsu, ga abinci mai kyau, ka ce kana azumi? Me yasa ka yin azumi a irin wannan yanayi? Ya ce wallahi Ƙur'ani na karanta, na ji Allah ta'ala ya ce ran alkiyama za a ce ma 'yan aljanna kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Yau ku ci, ku sha, ku batse saboda kwanakin da kuka shuɗar da su a gidan duniya cikin bin Allah. Ya ce shi yasa nake ƙarar da kwanakin cikin biyayya ga Allah don in samu makaina rijista cikin wanda za a kira su da wannan kira. To don haka ku yan uwa musulmi, wallahi tunda Allah ya ma musulmi ya gama mana gata, mu tashi mu raine su, mu yi haƙuri da yau da gobe, mu ji mu ƙi ji, inna shaytana yanzagu bainakum. In zaka kalli kowa ka ce zaka auna shi, sai kaga wallansa. Babu ɗan adam ɗin da bai da gajiyawa. To amma mu kalli alkhairai, mu yi haƙuri, mu gina gidajenmu cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi, domin waɗannan yara namu su masu taso kan shari'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai alfahari da mu a ranar alkiyama. Ina ga in na ƙara ka abin da ya fi wannan gaskiya zan tauye lokaci da yawa, kuma zan iya warware wani abin da malamai suka faɗa. Fata na shine yadda Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri, ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka ma wanda suka haɗa wannan aure da alkhairi, kuma muna faɗi ga su waɗannan ango da amarya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Wanda suka haɗa wannan haɗuwa su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke da auren raki suke cikin matsala, Allah ya kwaranye musu. Waɗanda ba su da aure, Allah ya ba su mazaje ko mata na gari. Wanda kuma suke gidajensu, Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya ta gari, ya sa mu cikin wanda za su yi ƙarshe mai kyau, kuma Allah sallallahu alaihi wa sallam alfahari da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.